Ta san dukkanin halayyanka. Tana da tabbacin cewa kana shaye-shaye. Tana da tabbacin cewa kana taɓa wasu halayyan da kwata-kwata ba sa akan tsari. Wasu lokutan ma har da neman mata. Amma me? Duk da haka sai ka ga cewa duk sai ta kawar da dukkan waɗannan ɗabi'un naka na banza. Ita a nata ma idon ma ganinka take mutumin arziki, babu wanda ya kai ka zama mutumin arziki. Ba wai fa dan bata san kana aikatawa ba fa. Ba wai dan bata san da cewa kana da irin waɗannan miyagun ɗabi'un ba. Za ta ce tana son ka, ta ji ta gani a haka a yadda kake. Kuma za ta iya zama da kai a kowane irin yanayi, a kowane irin hali, ba tare da wata damuwa ba. Walau kana da, walau baka da shi. Wannan sai 'ya mace. Amma me? Me yasa maza da dama mafi akasari, mafi akasari, ban ce duka ba, don ko su matan ba kowace mace ne take da wannan zuciyar ba. Amma mafi akasari mun sani cewa idan mace ta ce na aminta da kai, ina ƙaunar ka, a duk yadda kake zan zauna da kai, wallahi za ta zauna. Allah ya sa wane ne zai zo ya ce yana son ta, Allah ya sa da me ya ɗara ka, babu yanda za a yi ta guje ka. Amma mafi akasarin maza, ban fa ce duka ba, sai ka ga da zarar mace ta shiga wani yanayi, da zarar an ce ta shiga wani hali, wani yanayi wanda ba na so ba ne, to gaskiya ɗaiɗai suke iya zama da ita, suke ci gaba da rayuwa da ita. A lokacin za a fara tunanin cewa a rabu da ita ko kuma a kawar da ita gefe, a kawo wata a madadinta. Allah Ubangiji ya haɗa mu da masoya na arziki masu son mu tsakani da Allah. Na jinjina muku mata 'yan uwana, domin na tabbata na sani wallahi idan 'ya mace ta ce tana son ka a duk yadda kake, kuma so na tsakani da Allah ne, wallahi babu a ruwanta da abin da ka tara. Babu ruwanta da kuma wasu irin ɗabi'u kake da ita. A koda yaushe ganin ka take ma babu tamkar ka. Haka 'ya mace take. Masu saurare, kallo da saurare, afuwan, kada ku manta dai kuna tare da Samira Ibrahim Bamalli a wannan tasha tamu ta Bamalliya TV. Da Allah idan wannan ya kasance shine shigowar ka ta farko, ka daure ka danna mana subscribe, like, kama danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Har yanzu dai ina nan ina talla wannan program ɗin namu wanda insha Allah duk lokacin da Allah ya bamu dama za mu fara gabatar da shi, na ƙaddara ta. Ƙaddara ta, ba wani kaɗai ba. Sunan program ɗin kenan, duk wanda ya shigo a lokacin to ƙaddarar shi ne. Walau in ana ba da labarin ƙaddaran tashi ne, in ma shi yake bayarwa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.